Mutum ne mai yawan dawowa ga Allah, duk abin da ya same shi sai ya koma ga Allah. Kenan kana so matsalar ka ta dinga saurin warwarewa, duk abin da ya same ka ka koma gawa. Ta ita ce matsalar mu a yau, ko ba ka ba? Matsalar mu kenan yanzu. Matsalar da za su same mu, ko alkunuti za a yi, limai mai kunuti na minti 30, ba zaki shi za a yi ba. Gashi matsala ce ke nema mana mafita ce, zakin shi za a ce liman wannan alkunuti ai tsayi. Ashe ba ku da, ashe bai dame ku ba. Na rantsa muku da Allah, ba azzalamai ba. In Isra'ila ce gaba ɗaya da gwamnatinta a Najeriya ke zaluntar mutane, in kun koma ga Allah ba abin da za ta yi muku. Allah sai ya ba da mafita. To amma matsalar, ka gane, wato manyan azzalumai ne ke danne ƙananan azzalumai, manyan 'yan iska ne ke danne ƙananan 'yan iska. Wato ba da gaske muke Allah ya gyara mu ba, ba da gaske muke Allah ya kawo mana sauyi ba. Da gaske muke yi? Ƙarya muke wallahi, duk magana ba ta baki ci. Inda da gaske muke, ai mun san hanyar da ake samar wa kai mafita da yanci. Kowa ya sani, ba wanda bai sani ba. Yanzu kowace ƙasa za a ga tana ta neman makanta mafita ta yadda za a yi talakawan ƙasan su ‘yantu daga bautar da su da ake yi indirectly. Indirectly. Ka kalli Burkina Faso, ka duba dare da rana, wannan shugaban ƙasan matashi ne, ya yi sacrificing rayuwansa, yana nan fa at any time za a iya samun nasara akan shi a kashe shi, amma ya yarda ya sadaukar da rayuwarsa ko da zai mutu don ƙasar ta yanzu, mutanen ƙasarsa su rayu a cikin ‘yanci, ƙasar ta ci gaba. A Najeriya wa zai haka? Ba za a samu yara ba kamar yadda na sha faɗa, sai ran da na baya suka yi sacrificing rayuwarsu, sai ran da mu na yanzu muka yi sacrificing rayuwarmu dan na baya su ji daɗi. Ma'ana abin da nake nufi na baya, 'ya'yanmu da jikokinmu. Amma kowannen mu a ransa yana sawa shi so yake sai ya amfana. Da aiko ba ran da za a fita cikin wannan kaskancin, haka yayin mu za su samu kaskancin nan da muka gadan musu da shi. Saboda babu yanda ya sadaukar da rayuwar shugabannin, ba su yarda sadaukar da rayuwarsu dan ƙasar ta yantu daga bautar da ita da ake daga Turai ba. Har gobe Turai ke juya ƙasar nan, har gobe suke faɗa, suke tsarawa. Ba wanda ya yarda ya tawaye dan shi ya sadaukar da rayuwarsa dan Najeriya ta kai ga nasara. Ba wanda ya yarda ya wannan. A malamai ba wanda ya yarda ya fito ya sadaukar da rayuwarsa domin ya faɗi gaskiyan ko da za ta yi ajalinsa domin na baya su ji daɗi ba. Haka cikin sojoji ba wanda ya yarda ya sadaukar da rayuwarsa domin shi ma ya ba da gudunmawar da ya dace domin ƙasar ta ci gaba ko da zai rasa rayuwarsa. Ko mutuwan nan ba za a yi ba ne? Ai dole kowa sai ya mutu. Man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi, ta'addadatul asbab wal maut wahid. Wanda bai mutu ta hanyar takobi ba, ai zai mutu ta hanyar da ba takobi ba. Domin ita mutuwa ƙwaya ɗaya ne, kawai hanyoyin da yake da yawa. Ku kalli Ivory Coast a yau. Tun jiya ake musayar wuta, suna neman su ‘yanta ƙasarsu daga wa? Daga bulkin mallaka ta Faransa. Daga jiya zuwa yau an ce sojoji sun ƙwace ƙasa. Sun yi juyin mulki. Mu fa abin da muke faɗa shine wannan juyin mulkin da yake going around cikin Afirka, to Najeriya ta shafa wa kanta ruwa tun wuri, ku dawo ku gyara. Domin wata rana tun kana jin shi a makwabta ko, to za ka ji shi a ina? Domin matsin nan ba ke sa mutane su yi abin da ba su zata za su yi ba. Shi ne abin da muke magana. A ga dole lokacin da ake kashe mutane, ake tada mutane daga garuruwa, daidai lokacin wasu ke setulin zaɓen 2027. Wai ko mu zaɓe ne kawai aikin ba ƙasar nan, ba batun maganan cewa wata ci gaba ya kamata a kawo. Yanzu ka duba gwamnonin Najeriya fa. Yanzu maganar zaɓe suke yi. Gwamnonin Najeriya maganar zaɓe suke yanzu. Ba su yi maganar insecurity da matsalar Boko Haram da banditry da ya cika arewacin Najeriya da ya tada mutane da garuruwansu ba. Wani ko ba mutane ne ke zaɓe ba, to mutane an kashe su an tada su, to ina za a samu kwanciyar hankalin zaɓen? Ko kuna tunanin Allah zai baku ne?
Wa'innan abubuwan da yake tafiya a yanzu, shi shugaban ƙasa ya Ivory Coast wa yaushe ya taɓa tsammanin za a mai juyin mulki? Na Nijar ma yaushe ya tsammanin haka? Ba daidai ba ne? Kun san me Allah yake shirya muku, ba ku dawo kun gyara ba, ba ku dawo kun kyautata wa al'umman ku ba. Kowanne yana neman wa kansa mafita ne. Daga mai shirin fitowa takarar gwamna shikenan. Wai ba sai da zaman lafiya za a yi abubuwan ba. In ba zaman lafiya, ga yamin kalla abin da gwamnan Borno ya faɗa. Yanzu kai ba za ka yi mamakin abin da gwamnan wannan magana fa ba faso da ya yi ta ba, yanzu yana yin ta a karo na wajen uku zuwa huɗu ne, kan cewa issue na Boko Haram 'yan siyasa ne da wasu manya a ƙasar nan ke da hannu a cikinta. Wannan fa gwamna ne ke faɗin haka. Gwamnan Zamfara ya faɗa wannan magana, the same irin abin da gwamnan Borno ya faɗa akan issue na banditry a Zamfara. Wasu lokuta ma sai ce sai a sa ma jami'an tsaro, amma sai a yi waya daga sama a ce su bar wajen.
Ya ce da sojoji da wasu 'Yan sanda.
Ya ce da sojoji. Eh.
Su suke taimaka musu.
Ya ce da sojoji da 'yan sanda su suke taimakawa Boko Haram. Yanzu Boko Haram ta kwakwace wasu garuruwa a yankin Borno. Ina wanda Boko Haram suna amfani da drone, suna amfani da manya-manyan makamai. Yanzu ga gwamnan Borno, maganganunsa kana ji kaga ka san yana shirin give up ne kawai, saboda ya yi abin da zai iya yi, amma abu ya gagara. Don ya nuna muku cewa ko kana gwamna a jihanka, idan federal government bata baka full support ba, ba baka yi maganin insecurity a jiharka, ba za ka ci nasara ba. Amma kaga mutanenmu na arewa, wannan matsalar duk shi ya fi damun mu. Amma za ka zaka za mu abin da suke tattaunawa shine matsalar ya za a yi su ci zaɓe 2027, ya za a yi wane ya gwamna, ya za a yi wane ya wuce senate nashi a karo na biyu. Wannan ita ce abin da ya dame su. Su 'yan kudu fa, su ba duk bala'in da ake ciki su suna boran Najeriya, saboda su sun zarga sun kakkama abin da za su kakkama. Yanzu wani abin kunya da na gani mala, abin takaici, na ce ta wannan ya ishe su darasi yayi. Bidiyo da gani ni ko ni aka ma wannan an ci fuska na, ba ma a ce deputy senate president ba, a ce ga deputy senate president da shi da senate president sun taso sun sauko a mota. Wa'innan mutanen na kudu ba sa ƙaunar mu, kuma ba abin da ya ja rashin ƙaunar mu sai rashin kishin manyan mu. Kuma su ma abin bai bar su ba. Hannu shi senate president yake mika wa mutane a wajen an shigo za a shiga. Shi wannan deputy dan arewa ne, amma wallahi kaf ya mika musu hannu, ba wanda ya bashi hannu. Dukkan su mutane ukun duk ya mika musu hannu, kowa ya haka da hannun shi. Ga kyamara na haska shi, ya kaskanta, ya wulaƙanta, sun tozarta shi. Wannan bai isa su gane abin da ya kamata su yi su da su rungumi al'ummarsu da yankinsu ba. Wannan ba deputy senate president ne ba, kuma suna tare da senate president lokaci ɗaya suka shigo, yana ba da hannu, shi ma yana mika hannu. Duk suka ba wa senate president hannu, shi kuma suka ji ba shi hannu. Me laifinsa? Saboda dan arewa ne? Me laifinsa? Saboda musulmi ne? Amma su sun kasa su gane abin da ya kamata su yi don su gyara yankunansu da al'ummarsu. Haka suke haɗuwa da wayannan mutanen a ci amanar ƙasar, a ci amanar al'ummarsu. Su zo ku zauna ku sha shayi tare ku yi dariya, su koma gefe su gina yankinsu, ko kuma ku koma gefe ku rusa yanku. Duk yawan ku da taron mukamin nan ya sa kun ya bai ba ku daman ku magance matsala ɗaya a jihar ku, a yankin ku ba. Just problem na insecurity. Da za su haɗa kai gaba ɗayan su, kowa ya tsaya yadda ya kamata, wala za su magance shi. Waye menene matsalar Boko Haram ko banditry? Ita matsala kenan. To abin da yake faruwa kenan. To Allah ta'ala ya shirye da mu, Allah ya kama na zama lafiya a Najeriya. Amma yadda kake ji in gwamna zai fito ya magana cewa akwai masu hannu cikin wannan al'amari, da ai ka riga ka san me yake faruwa kenan. Ka sani kenan. Wato gwamnati ta san abin da ake nufi, at least dai gwamnati ta san masu yi, amma ba zai yi ta ba sai maganin su. Kuma su suka san dalilin da yasa ba za su yi maganin su ba. Taron tsintsiya ba shara kenan, gwamnonin arewa. Taron tsintsiya ba shara, sanatocin arewa. Taron tsintsiya ba shara, sarakunan arewa. Wannan duk ba shi. Ina mawakan ma? Ina mawaka?
Duka kowa yana wanke wannan nashi. To wannan, that is the problem. Sai ba ran da Najeriya za ta samu mafita sai kowa ya yarda ya sadaukar da kansa. An bayyanta? Domin nawa na baya su ji daɗi. Yanzu ka duba duk ta'addancin nan da ake a yankin Sokoto ko da waye, amma ba wanda aka sa wa ido sai wata yarinya ƙwaya ɗaya da ta yi wani mistake, ta yi wani magana. Yanzu gashi an samu wasu da an ce da kayan 'yan sanda a jikin, sun je sun sace su, sun mata duka, sun yi waye. Ana ma issue ne fa a kotu saboda wannan magana da ta yi gan gwamnan Sokoto. Amma wasu sau biyu ana sace da ana mata duka. Amma a Sokoton akwai guraren da ana tayar da mutane daga ruwansu, duk ba su yi wannan ba sai akan wannan yarinya. Duk ƙarfin su ya kare akan wannan. Kai ko ba an ji kunya ba? Kai yanzu matsalar Najeriya ya isa a mai da hankali kan matsalar yarinya na a ce har ma ana shiga kotu, wa ma ya damu da lamarinta? To this is Arewa, this is Nigeria, this is our leaders. Allah ya kiyaye, Allah ya zaunar da mu lafiya. Lokaci ya go. Subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.